Sunana Abdullahi Muhammad. Ni matsalolin da nake so in bayyana, matsalolin da an matsalar jihohinmu na Arewa, Bafulatani da Bahaushe duka kabila ɗaya ne, saboda duka kowa dai musulmi ne, kowa ya yarda da kalmar shahada, ya san da kowa buɗe bakin shi sai ce Fulani ɗan ta'adda ne, Fulani ɗan ta'adda ne. Shin ta'addancin nan yana yiwuwa a ce Fulani kaɗai ke ta'addanci jihohinmu na Arewa duka? Don me da yasa in za a yi magana 'yan ta'adda ba a yi magana 'yan ta'adda duka, a ce duk inda ɗan ta'adda yake hada na cikin gari, sai dai a ce daji dai, daji dai, shin daji shi ɗaya adda 'yan ta'adda?
To amma kai menene damuwar ka game da tada jijiyar waya idan ana alakanta su da wannan aika-aika? Ba ka gani kila ana katabai mai waɗanda suke aikata wannan abun ake warewa ake kiransu da abun, ba wai gaba ɗaya ake kuɗin goro ba?
Ni abun da an damuwa ta, saboda yanzu in an ce za a tafi a yi maganin 'yan ta'adda, wa'annan da ba 'yan ta'adda ba su ne ake ta kashewa. Wallahi su ne ake ta kashewa, tsakanina da Allah 'yan ta'addan ba a kashe su. To don me yasa ake muna haka nan? Mu shin mu ba mutane ba ne? Mu ba mu da haƙƙi ga gwamnati ne? Ko mu ba mu da haƙƙi ga talakawa ne? Ba mu da haƙƙi ga musulmai, 'yan uwanmu musulmai? Me yasa ake mun haka nan? Ni abin da nake son dama in tambaya in ji, shin me yasa ake mun haka nan? Mu ana kashe mu ka ana kashe ɗiyan awaki.
To amma ka san gwamnatin Najeriya da ma gwamnatocin jihohi, idan an kama masu laifin nan akan yi bincike a tantance a ware su waɗanda suke laifin su ake hukuntawa sakamakon laifin da suka yi na kashe-kashe. Ba ka ganin ana ware waɗanda ba su da laifin su ba a taɓa su?
Amma wallahi wa'anda ake kashewa masu laihin nan wallahi ba su kai wa'anda aka kashewa ba wa'anda ba su da laihi. Tunda wallahi yanzu tunda aka fara abun nan, tsakanina da Allah in faɗa ma abun da baka sani ba, billahi lazi ba fulatanin da na san an kashe wanda bai da laihi. Saboda miye mai laihi? Kaga dai ai yanzu bindiga dai ne ake ɗauka, duk wanda aka kashe yana ɗaukar bindiga ya tabbata mai laihi ko ba mai laihi ba ne. To amma in an ka kashe wanda bai ɗaukar bindiga fa, wanda ba a gan shi da bindiga ba, ba a gan shi da wani abu ba, haka nan yana tafiyar shi sama hanyar shi an kame shi an kashe shi, dan Allah an mashi adalci? Kaga ai gwamnati wanda duk ba ɗan ta'adda ba sai a jaye shi a ce wani in duk wanda ba ɗan ta'adda ba ne ga ɓangaren da zai koma ya zanne shi. Har yau ba mu taɓa jin an yi magana an ce a bambanta filanin nan a yi bincike, ko da gwamnati za ta ɗauki mataki ai a san na ƙwarai. Ai har yau duk duri'ar da ka gani cikin faɗin Najeriya wallahi akwai na ƙwarai kuma akwai mugu.
To amma Abdullahi, yanzu me kake so ka ga an yi game da wannan bayanai naka da ka gabatar?
Ni abin da nake so in ga muna gaskiya gwamnati ta taimakon da nake son ta muna ta ce duk bafulatanin da an na ƙwarai wanda ya san ya yarda da kanshi, don Allah don Annabi ga wajen da ta keɓe ta komawa can. Ko da gwamnati ta kama mutum ga hannu ta tantance shi mai laihi ne ko mara laihi ne, kaga an mai laihi ne shi kenan laihin shi ya ja mashi, in kuma wanda bai da laihi ne kuma shi wannan an tabbatar ba mai laihi ba ne a sake shi ya je wurin tashi lalura ko.